Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labarai na asubahin yau Juma'a 13 ga watan Almuharram shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 19 ga watan Yuli na shekarar 2024 miladiya. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya buƙaci a sanya masa, wato a sauya masa mai shari'a bayan da kotun ta yi zama a jiya. El-Rufa'i ya zargi alƙalin kotun da ɗaukar ɓangaranci bayan da ya kai ƙara tare da buƙatar kotu ta wanke shi daga zargin da majalisar dokoki a jihar ke masa na almundahana sama da naira biliyan 400. Fitaccen ɗan siyasar nan a Kano, Injiniya Mu'az Magaji, ya buƙaci da gwamnati ta sake matse bakin aljihunta duba ga halin matsin rayuwa da 'yan ƙasar ke ciki. A zantawarsa da Matashiya TV, Mu'az Magaji ya ce abin a yaba ne ya fi albashin da 'yan majalisar wakilai suka yi da kashi 50 na tsawon watanni 6, sai dai ba iya wannan ɓangare ya kamata a kalla ba, ganin yadda talakawa ke cikin matsi a ƙasar. Al'ummar Najeriya sun yi watsi da yafewar da 'yan majalisar wakilai suka yi na albashinsu da kashi 50 tsawon watanni 6. 'Yan Najeriya sun buƙaci 'yan majalisar su duba alawus alawus ɗin da suke karɓa domin ganin an yi wani abu a kai, yayin da wasu ke ganin kyautuwa ya yi su yafe albashin, wato kashi 50 na tsawon wa'adin mulkin su maimakon watanni 6 da suka ambata. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta bayyana dalilan da ya sa ta amince da karɓar naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero shine ya ce, wato ya ce shugaban ƙasa ya musu alkawarin sake duba yanayin bayan shekaru 3, sannan suka yi wato sannan sun yi hakan ne don bayar da damar cika musu sauran alkawuran da aka musu. Ministan ilimi a Najeriya Tahir Mamman ya umarci manyan makarantun gaba da sakandare a Najeriya da su bayar da gurbin karatu ga ɗalibai daga shekaru 16 zuwa sama. Hakan na zuwa ne bayan da aka kai ruwa rana a zaman tattaunawa da masu ruwa da tsaki jiya, wanda ya ce wato za a mayar da shi doka zuwa shekara mai zuwa. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mai sallar Juma'a lafiya.